Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. A darasin mu na baya, wato mun yi magana kan maganganun malamai cewa wani lokaci ne mai son yin itikafin goman ƙarshe na Ramadan zai shiga masallaci, zai fara itikafin. Muka ce jumhur, Hanafiya, Malikiya, Shafi'a da Hanabila, suna ganin cewa zai shiga masallaci ne wato a farkon daren 21 ga watan Ramadan, a farkon daren 21 ga watan Ramadan, kuma mun faɗi hujjarsu. To wani lokaci kuma mutum zai fita, a ce yanzu ya gama itikafin waɗannan darare guda 10 ko kwanaki guda 10 na kwanakin ƙarshe na Ramadan? To suka ce zai fita idan rana ta faɗi a ranar ƙarshe na Ramadan. Ramadan ɗin 29 ya yi, kaga sun yi itikafin kwana 9 kenan. In kuma 30 ya yi, sun yi itikafin kwana 10 kenan. To magana ta biyu ta yaushe ne za a fara itikafi? Suka ce za a fara itikafi ne bayan sallar asuba a ranar 21 ga watan Ramadan. Saboda haka wanda ya niyan itikafin kwanaki na goman ƙarshe na Ramadan, to zai shiga ya zauna wurin mazauninsa na itikafi bayan sallar asuba a wannan rana. Wannan masaba ita ce masabar Imam al-Auza'i da kuma Imam Layth ibn Sa'ad da kuma Imam Sufyan al-Thawri, masabar su kenan. Hujjar su ita ce hadisin da Imam al-Bukhari ya ruwaito, hadisi na 2041, da Imam Muslim ya ruwaito, hadisi na 1173, daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance, iza arada an yatakifa, in yayi nufin itikafi, sallal fajr summa dakala mu'takafa, sai ya sallaci sallar asuba, daga nan sai ya shiga wurin itikafinsa. To a wannan masaba wani lokaci ne zai fita itikafi? Suka ce zai fita itikafi ne a ranar Idi da safe, daga wurin itikafinsa ma sai ya zarce zuwa masallacin Idi. Zahirin wannan hadisi yana ƙarfafa mashabarsu, amma jamhur suna cewa to ai ba za a saba lissafi yadda ƙa'idar lissafi yake ba. Annabi dai yana fara shiga itikafi ne, amma ba zai zamna ya fara itikafin gadan-gadan ba sai bayan sallar asuba. Wannan shine tawilin da jamhur suka yi wa wannan hadisi. Itikafi yana da hukunce-hukunce, yana da laduba da ya kamata a kiyaye su, sannan kuma yana da sharuɗa wanda idan aka saba sharuɗan itikafin ya lalace. To abin nan, kamar da muka ce, yana da laduba, yana da hukunce-hukunce, yana da sharuɗa, sannan yana da hikimomi kuma da yasa aka sharɗanta itikafin. Daga cikin bayyanannun hikimomin shar'anta itikafi shine abin da ake kira salahul qalb, zuciya ta ƙara kyautatuwa, ta ƙara kusantan Allah, wastiqamatul qalbi ala tariqi sayrihi ila Allah subhanahu wa ta'ala bilam mishasi, da kuma zuciya ta ƙara daidaituwa, ta tattara dukkan ɓangarorin ta ko ɓangarorin mutum zuwa kan hanyar Allah Maɗaukakin Sarki da fuskantansa, da kuma barin abubuwa da bai shafi mutum ba, wasu abubuwa da ake kira abin nan fudulul mubahat, abubuwa ne wanda suke asalin su halal ne, amma ko da ba a yi su ba la yuqaddim, hakan ba zai iya cutarwa ba. To wannan yana daga cikin hikimar shar'anta itikafi, saboda mutum yanzu ta yi shugaban ƙasa ne, amma gashi yanzu ya tsare kansa, ta yi gwamnan jiha ne, ya tsare kansa, ta yi chairman ne na ƙaramar hukuma, ya tsare kansa, ta yi shine shugaban sojoji, mayaka da wane ne, amma yanzu ya tsare kansa da kansa, ya mai da kansa kamar ɗan kurkuku, amma saboda girmama Allah. To kaga wannan akwai hikimar ya zamanto cewa itikafi ya kusantar da mutum Zuwa ga Allah Ubangijinsa mahaliccinsa. Muna fata Allah ya taimake mu. Hadha wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.